Ya tsinkayar da mu akan sunna. Ina jin ma labarin Malam Muhammad Awal Adam Albani, amma ban taɓa jin kasa ɗinsa ko da ƙwaya ɗaya ba. Amma ina jin labarbarunsa ta nahiyoyi mabambanta da kuma maganganu mabambanta. In na gamu da Ahlus sunna wanda yake kan tafarkin sunna, sai ya ban labarin malam a bisa shi yadda ya fahimce shi. Haka kuma idan na gamu da ɗan bid'a da 'yan son zuciya da 'yan gutsuru tsoma da 'yan tsugudidi da 'yan ba a kasa da kai ba balle ka ɗauka, su ma sai su ba da labarin malam a bisa yadda suka fahimce shi. To ni cikin ikon Allah sai na ji abin ya ratsa ni, sai na ce to ni mutumin nan da ake ta faɗin irin waɗannan abubuwan kan ya za a yi mutum ya san shi haƙiƙanin sani? A lokacin ba da ko ₦100 da za ta kawo ni Zaria, ballantana na zo. Ba ni da wata hanya komai sauƙinta wannan hanyar wanda za ta kawo ni garin nan, kuma ban san ma ta ina zan biyo ba, amma na tashi tafiya. To sai na fara cikitawa idan an zo sai da kasusuwa, kasa ɗin Malam Albani, kasa ɗin Malam Albani, shiru. Wanda na taɓa tsinkara wata maganarsa da yake faɗa cewa galibi kasusuwansa na karantarwa dama ba a cika yaɗa su ba. Makiya da kuma masu zafin kai na addini ya sun ji kasa ɗin da aka yi raddi ko aka ci ubansu, sannan sai su ɗauka sai su je su yi ta yaɗawa. Sai wannan ta sa da dama daga cikin awam da kuma malaman da ba su zurfafa cikin karatu ba da kuma wanda ba su da gogewa cikin binciken halin mutum, ya suka dinga fassara malam da irin waɗannan abubuwan da suke ji na raddodi da yake yi akan wasu munasabat da wasu dalilan da ya jawo shi dole ba tare da yana so ba don ya mai da martani akan irin waɗannan abubuwa. Amma rashin saninsa sai ka ɗauka cewa shi babu abin da yake a rayuwarsa ta karatu, ko ba abin da yake gabatarwa na karantar da al'umma, sai dai kawai ya dira kan suwa ne, ya mutsutsuka suwa ne, ya yi daga-daga da suwa ne, shine kawai aikinsa. To ni da Allah ya taimake ni sai na fara cin karo da ɗaya daga cikin kasusuwansa na karatun Ahkamul Jana'izi wa Bid'uha li fadilati Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, wanda shi ma kasa ɗin na same shi a daddatse, ba farkon, sannan can gaba kuma ya kusa karewa shi ma babu, sai ɗan tsakiya kaɗai shine kaɗai karatun yake ciki. Duk an goggoge shi, duk wata magana ta alkhairi an goge ta, an kawo inda malam ya dira akan wata mas'ala. Wanda wannan kasa cikin ikon Allah da na saka shi a gaba sanda na haddace shi tun daga harafin farko har na ƙarshe wanda malam ya faɗa. Farkon abin da na fara ji a cikin kaset ɗin da na saka shi, sai na ji malam yana cewa almas'alatu sadisa wa sittun, mas'ala ta 66 ko da uku, wani abu makamancin haka. Sai ce wa izajtama'at jana'izu adidatun minar rijali wan nisa'i sulliya alaiha salatun wahida wa ju'ilat adh-dhukuru walau kanu sigharan mimma yalil imam wa jana'izul inasi mimma yalil qibla. Sai ya ce wa fi dhalika ahadith. Al-awwal an Nafi'in an Ibn Umara annahu salla ala tis'i jana'iza jami'an fasaffahunna saffan wahidan فحملت جنازة أم كلثوم بنت علي امرأة عمر بن الخطاب وابن لها يقال له زيد وضع جميعا. فقال رجل فأنكرت ذلك. وفي الناس ابن عباس وأبو هريرة فقالوا هي السنة.
Ko dai wani abu makamancin wannan. Wannan shine abin da na fara cin karo da shi a cikin wannan kaset. Na dinga bin wannan kaset ina jin sa har ta kai matakin da cikin ikon Allah kaf gaba ɗaya babu harafi ƙwaya ɗaya face sanda na haddace shi. To daga nan cikin ikon Allah sai kasusuwan malam suka dinga zuwa mana, muna samu, muna bibiya, muna bibiya, muna bibiya, har daga ƙarshe dai sai muka fahimci to irin abubuwan da wasu suke zuwa suke faɗa akan malam, tsakani da Allah ba su fahimce shi ba ne, kuma ba su je suka zauna a gabansa ko kuma suka san haƙiƙanin abin da yake karantarwa ba. Kaɗai makiya ne suka ɗauki wani salo na turmushe wannan da'awa, shine na yaɗa kasusuwan da kaɗai matuƙar ba karatu kai ba, idan ka ji su kawai za ka yi condemning ɗin malam cewa ba abin da yake sai mai da martani ga 'yan bidi'a. To amma mu alhamdulillah tun farko sai muka yi wa abin kyakkyawar fahimta. Wannan ya sa muka yi ta bibiyar abubuwa ire-iren waɗannan. To sai ta kai matakin da tunda mu 'yan tsaki ne a cikin harkar ilimi, karatun bai je ko ina ba. To duk inda muka taso za mu yi nasiha, sai mu je sai mu yanki wani abu da muka ji malam ya faɗa, sai mu je sai mu dira a masallaci, sai mu yi fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Wannan jama'a a taƙaice nake kawowa shine babban dalilin da ya sa aka laƙaba min suna Albani, saboda bibiyar kasusuwansa da laƙanto abubuwan da ya faɗa da gabatar da muhadarat da shauransu ƙarƙashin abubuwan da na ji malam yana faɗa. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, idan Ubangiji ya so ya datar da kai to sai ya amfani da kwakwalwarka da basirarka wajen faɗin gaskiya. Zan iya rantsuwa da Allah, duk abin da na ji daga bakin malam wanda na san na yi magana a kansa, ban taɓa faɗin saɓanin wannan abin da shi malam ya faɗa ba. Ko in je in gina wata magana ƙarƙashin abin da ni ban fahimce shi ba, ko kuma mafi ƙaranci abin da nake in ma ban fahimta ba, to sai in karantar da shi yadda na ji sai in wuce. Kace akwai tambaya, ce babu amsa, ba shi kenan ba, dole sai ka bar na aiko. To jama'a, tsakani da Allah, kusan shekaru 15 zuwa sama da haka mun ci moriyar karatuttukan malam. Ni dai a taƙaice wallahi babban abin da ya zaburar da ni kenan zuwa ga neman ilimin addini, kuma na ci albarkacin haka, kuma har yanzu ina kan ci, domin har yanzu muna da kasusuwan malam duka wanda muke bibiya muna ɗauka, domin malam yana da wani tsari wanda kaf malaman ƙasar nan kakaf gaba ɗaya wallahi babu wanda ya tsaya akan wannan tsarin. Kuma wannan tsarin ina mai tabbatar muku da izinin Allah wallahi zai taimaka ba yanzu ba har nan gaba. Shine tsari na ɗaukar karatu a kaset bisa tsarin da ya kamata. Amma sai ka je ka samu kaset ɗin malami, ko da aƙalla ko da karantarwa yake, sai ka ji ba muƙaddimar karatun, sannan ko babu cikato. Haka ne ko ba haka ba? Amma na baka lamini babu wani kaset in dai malam ne ya ɗauke shi a cikin Darul Hadithi Salafiyya, daga farkonsa har ƙarshensa za ka ji shi, sannan babu wani abu da za ka ji na gezo ko wata ƙura. Don haka wannan zai ba da damar hatta waɗanda ba su samu dama na su iso wannan markazi domin ɗiban ilimi daga bakin malam ba, za su iya amfana koda da kashi 60 zuwa 70 na cikin abubuwan da malam ya karantar, akalla in ma ba su samu 100% ba. To kaga wannan tsarin tsakani da Allah, na taɓa jin wani kasa ɗin malam, Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda ya faɗi tsare-tsaren da awarsa da dalilin da ya sa baya amsa gayyata, da dalilin da ya sa ya hana duk wani mai ɗaukar kaset ya zo ya ɗauki kaset ɗinsa. Kasusuwa ne kusan guda biyu zuwa uku wanda ya maganganu sosai, kuma na bi shi tun daga farkonsa har ƙarshe. Alhamdulillah, wannan tsarin da malam ya tsayu aka ya taimaka wajen karatuttukansa a yanzu lamini ne duk a Najeriyance, babu wanda zaka same shi da wannan abin in ba shi ba. Muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah maɗaukakin sarki ya barbaɗa albarka a rayuwar shi duniya da lahira, ‘ya'yansa da zurriyarsa da duk waɗanda za su biyo bayansa tun daga ɗalibai. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikinsu. Allah ya amfani da su kamar yadda ya yi amfani da malaminsu da mahaifinsu wajen ciyar da wannan addinin gaba. Abu na kusa da na ƙarshe, lokaci ya tafi, shine shawarwari ne nake so na bamu mu a matsayinmu na ɗalibai. Ashe kenan wannan yana nuna mana duk wata kafa da ake neman ilimi ta hanyar mu, kaga ba mu zo Zaria ba, amma mun ci albarkacin da'awar Malam Albani a Zaria. Ashe akwai kafofi da dama na samun ilimi da karatu, wanda wannan zai zamanto maka kamar kilo ne ko kamar wata hanya ce, wasila ce da za ta sa kuma ka je ka buɗe littattafai gaban malamai domin ka ji abin da shi yake faɗa haka yake ko ba haka yake ba. Innama akhadna min haythu akhadhu. Abin da malaman farko suka yi, za su ɗauko ne daga inda kai ma ka je ka ɗauko. To wannan shine Malam Musa Adam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Cikin wannan tafiya Allah ya haɗa ni da shi, ya zaunar da ni, ya ci gaba da karantar da ni, kuma har yanzu muna karatu da shi a majalisinsa. Kusan ma ni ne kusan shugaba na majalisin gaba ɗaya. Alhamdulillah, har ta kai matakin da yanzu wai mu ma muna iya tara wasu mu karantar da su. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Babu abin da za mu yi waɗannan bayan Allah sai addu'ar alkhairi, kuma babu wani abu da za mu biya su da shi sai addu'a, sai fatan alkhairi. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Abin da zan faɗa dangane da shawarwari, a kashin gaskiya, saboda Allah, mu ɗalibai mu ne waɗanda ya kamata mu samu shawarwari kamar yadda malaminmu ya faɗa, na yadda za mu yi mu mori wannan da'awar da wannan gudanarwar da irin waɗannan tsare-tsaren da ba kowanne irin malami ne yake tafiya a kansu a wannan ƙasar ba. Muna neman shawarwari daga malam, ko da ba yanzu ba, ko da zuwa gaba, kasantuwar a yanzu akan hanya ake. Abu na biyu, ɗalibai 'yan uwana, ɗazu na faɗa a markazi na Malam ainihin wato Muhammad Awwal Abubakar Mai Shago cewa akwai kaset ɗin da na ji na malam na muƙaddimar tafsirinsa na 2010, yana magana akan cewa babu wata matsawa da ba a yi masa ba akan ya koma don ci gaba da karantarwa a Jami'atu Taiba, wanda manya-manyan malamai da yake tare da su suka yi ta masa wannan. Amma ya ce shi a duniya babu inda zai yi aiki sai a Najeriya, a Najeriya ma kuma sai a Zaria. Ma'ana min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa walidin wa ma walada kenan ko. To kaga a lokacin sai malam yake cewa wannan ya faɗa ne ba dan alfahari ba, tahadduthan bi ni'matillahi la fakhran, cewa in har ɗalibai za su nutsu domin su ɗebi karatun, to su nutsu su ɗiba. In ba haka ba kuma har ya kai matakin da ya bar cikinsu ba su tsaya suka nutsu ba, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawo misali ya ce ga nan an waye gari manya-manyan malamai a ƙasar nan yau sun kwanta sun mutu, babu waɗanda suka tsaya akan kujerunsu, babu waɗanda suke iya gadan iliminsu, babu wanda suke tafiya akan manhaji da tsarinsu. Buga misali da Maiduguri, ya ce yanzu kamar ƙasa irin Maiduguri a ce Malam Ja'afar ya rasu, amma sanda aka zo aka sake hayar wani malami daga Kano sannan ya je riƙe tafsirin Malam Ja'afar. Wannan ba abin kunya bane jama'a? Mutum ya share sama da shekara 10 yana irin wannan a cikin ku, amma kuma a rasa wanda zai gaje shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga ƙarshe ina mai fatan alkhairi wa malam da kuma wannan markazi da kuma wannan guri gaba ɗaya, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Mu kuma Allah ya ci gaba da amfanar da mu da abubuwan da muke amfanuwa da shi muna daga can. Sannan in har akwai wannan damar, muna fata Allah ya ba mu damar da za mu tattaro ya namu ya namu, mu zo mu sake jibgewa malam a nan don ci gaba da abin da muka fara ɗauka a gurinsa ta hanyar jinsa a kasusuwa da kuma Kafofin yaɗa bayanai na zamani. Allah ya samu dace. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam Adam Albani daga Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya ishara, hakika ya yi bayanai waɗanda ba sai mun waiwaye su gaba ɗaya ba, sun gamsar ƙwarai da gaske. Kuma iktirahin shi da ya cewa akasin abin da ni nake magana na cewa muna neman shawarwari, hasali su suke neman shawarwari. Wato ita shawara, kowa yana iya ba da shawara kuma ta zama ta yi amfani. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya siffanta rayuwa Annabi da sahabbai da cewa wa amruhum shura bainahum. Sannan Allah ya umarci Annabi da neman shawararsu da cewa wa shawirhum fil amr. Waɗannan duk suna nuna mana muhimmancin mubadala ko kuma musayar shawarwari a tsakanin waɗanda suke masu ƙaunar juna ne. Haka muka ga manya daga cikin malaman salaf irin su Ata suke cewa shi dai mutumin duk da ya nemi shawara, lallai aikin shi ba zai ɓaci ba, ko da ike asirin shi zai bayyana. To dama ɓacin aiki ake gudu, kuma gyaruwa aiki ake nema. Idan aikinka ya gyaru, baka da wani sirri da kake tsoron ya bayyana. Malam Musa, mun gode. Ai Malam Adam, mun gode. Yanzu sai dokta. Ni dokta al'amarin shi na kasa ganewa. In aka tayi sai a ce Dr. Colon, to kuma suna ne na bare-bare, kuma sai a ce sarkin Fulani, kuma ya ce shi ya naɗa kanshi, amma ya ce wai sarkin Gombe ya yadda. To ni duk al'amuran sun cuɗe, na kasa gane. Mutum ya naɗa kanshi sarauta a fadar Fulani, kuma ya ce wai an yadda. To ban sani ba yadda aka yi dai ko kara aka yi. To dokta dai, in ka zo ka ƙara mana bayani ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka. Bismillah. To kuma gama ka ce min Rabe ne ya koro ku ko?
Haka ne, ya koro kakannin mu ba mu ba.
A yo ko dan kenan. Ka gani, Shehun Borno ne ya koro su.
A'a, a har shehu ma kusa ya guda ya lokacin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ni ban san me zan ce ba, saboda ga shehin malami shugaban tafiya ta yi magana, wannan alaran mahafizin Kur'ani kuma mai makaranta sama da yara 3,000 ya yi magana, wannan shi limamin Juma'a ne kuma yana da majalisan da yake karantarwa. To ni direba ne kawai a tsakaninsu, ni direban su ne. Saboda haka ni ban san me zan ce ba, wannan fage ne na malamai. To amma alhamdulillahi, ni Allah ya sa mun son malaman sunna ne. Duk da malamin sunna ake, ina tare da shi. Jiya Malam Musa da Mai Fula yana faɗa cewar kullum nakan ɗauki hutu idan Daurawa ya zo ina hidima da shi. To ba wai in Daurawa ya zo ba ne, ɗaya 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 shekara 11 ni nake tasowa daga Gombe in ɗauki Daurawa a Kano in kai shi Gombe, har sai an gama azumi na dawo da shi kafin in koma. To da zan yi auren 'yata last May da ya wuce na 2013, sai ina da buƙatar in kawo Malam Albani Zaria Gombe, saboda a lokacin ya fi shekara 10 bai je Gombe ya yi karatu ba. Ni kuma ina da shauƙin in kawo shi saboda an san alaƙata da malaman sunna. Wannan karatun da Malam Albanin Gombe yake cewa ya samu muƙaddamar sana 2010, sai da wani ya ɗauko mai a memory card, don kwana 3 aka yi yana muƙaddama din cewar shi karatunsa ya yi ne don mutanen Zaria, mutanen Zaria zai karantar. Ya ce yanzu wannan kake ce wai za ka iya ɗauko shi ka kawo shi Gombe? Na ce insha Allah zai zo. To na rasa yadda zan yi. Na yi magana da Malam Musa Adam Hulan ma, shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Sai na yi magana da Malam Isa Ali Pantami, yana London, yana Ingila yana karatu. Sai na buga marwa na ce ga buƙatata.
To shi kuma matsayinsa na Bafulatani talaka na ne, ba zai haye abin da zan ce ba, ba zai haye abin da zan ce ba. Saboda ka shi ya haɗa alaƙa ta da malam, har na samu lamban malam muke waya da shi. Kuma Allah ciki ikonsa aka yi nasara, ya je ya gabatar da lecture a Gombe, ya dawo lami lafiya, aka ɗaura aure. Amma laimi afuwan ba zai iya tsayawa saboda a samu ɗaura auren ba don wannan karatun da yake na weekend, muka yi masa afuwa ne. To tun lokacin muka shirya cewar insha Allah za mu kawo masa ziyara a nan. To tun lokacin da Malam Musa Adam Mai Hula da shi Albanin Gombe ba su bari na huta ba, babu haɗuwan da za mu yi ba su tambaye ni yaushe ne ne tafiyanmu, yaushe ne ne tafiyanmu. Sai ce musu ku yi haƙuri, insha Allah za a je. To yanzu da Allah kawo lokaci, gashi mun zo. To malam, ni malamai dai sun yi addu'o'i, sun yi fatan alheri, ne ma ina fatan alheri, kuma ban san me zan ce ba a shawari, amma mu ne za mu zo mu nemi shawari, saboda muna da wani council a Gombe, muna kiransa Council of Da'awa and Guidance. Amma kwanan nan mun canza suna da muka yi registration da Corporate Affairs Commission, sun canza mana suna zuwa Da'awa and Relief Organization. Sun hana mu musa council din. To sun registration da haka din. Muna da gidan marayu da muka gina, wanda shi malam ya je ya gani. A yanzu haka akwai marayu din sama da 30, 'yan yara ne wanda ba su wuce shekara 4 zuwa 5 ba, da wurin kwanansu da makarantansu da kuku mai dafa abinci da mai musu wanka da mai wanki da malaman makarantansu da komi a wurin. Yanzu mun ci gaba har an ware hostel din mata daban, na maza daban. Sannan mun gina one block of two classrooms. Sannan mun gina skill acquisition center. Su yaran ba su fara morarsa ba, amma akwai sababbin musulunta da suke ƙarƙashin mu, saboda mu a can idan mutum ya zo ciya musulunta, ko mace ko namiji, to muna da contact committee a council da muna da kwamitoci sun kai guda 15. To contact din su ne wanda za su samu iyayen, saboda muna da experience a baya. In mutum bai ga ɗansa ba ko 'yarsa ba, sai ya je wurin 'yan sanda ce an sace yaronsa ko an sace yarinyarsa, sai a yi tabbala'i da 'yan sanda, tun da su ma ba musulmai ba ne kuma ba son abun suke ba. To wannan din sai ya koyar mana yau da gobe. An ce shi experience ba a koyan sa aji ko ba a sayan sa a kasuwa, you just have to go through it, sai ka bi ta cikin sa ne. To haka yasa muka samu contact committee, su ne wanda za su je su samu iyayen: kuna da yaro kaza ko yarinya mai suna kaza? Eh, to tana wurin mu yanzu, ruwa musulmi ce, ta zama musu matara tare da mu. Wani lokaci sai ga kamar za a ɗauki bindiga, ai ta fama, ai ta fama, haka dai za su haƙura. To a wannan sababbin musulunta yanzu a lokaci daban-daban daban-daban mun aurar da guda 70. Wasu suna gidajen mazan, wasu an ɗan samu matsala. Sannan muna da kwamitin irshad, wanda shi Mala Almustapha shine shugaban irshad din, wanda sukan fita da awa. Kwanan nan ma suka dawo daga Akwa Ibom. Akwai kwamitin ta'alimat, akwai na welfare masu lura da sababbin musulunta, don musamman matan koran su iyayen suke yi. To mutum ya ce musulunta, ka sake shi kawai, ka ba shi kalmar shahada, sai shekara 30 a musulunci bai san inda ya baro din da inda ya zo din, bai san bambancin ba. So dole sai ka zauna da shi, ka karantar da shi. Sannan canza musu tarbiyyar nan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a cikin su duk da haka mukan samu wanda suke wahalar da mu fa, wanda za su zo ce sun musulunta a wannan masallacin, su je wancan masallacin ma ce sun musulunta. To amma saboda wannan contact committee din muna iya gane su. Sannan muna da kwamitin lura da su marayu, banda wanda muke da su a gida da muka keɓe, akwai wanda suke gidan yan uwansu a cikin gari amma iyayen sun mutu, ba su da ƙarfi. Su kuma lokaci zuwa lokaci akan taimaka musu, wasu kuɗin makaranta ne, wasu uniform ne, wasu littafi ne, wasu kuɗin haya ne, wasu abinci ne, haka dai daidai gwargwado abin da Allah ya hore akan taimaka musu. Sannan muna da investment committee, saboda ba ma da buƙatar mu ci gaba da ɗaukan hula ko mu je wurin mu Alhaji wani mu ce za mu aurar da yaran mu guda uku ko guda huɗu, muna so a taimaka mana kaza. Hakan muke yanzu don ba mu da shi, amma sai muka samar da investment committee. To mu da muke ciki din muke dan ba da contribution monthly, wani zai iya ba da 20,000, wani 10,000, wani 5,000, haka dai, wani 1,000, daidai gwargwado abin da zaka iya. Da haka ne muke tafiyan, sai in wanda ya ga dama ya shigo dan kashin kansa yake bayarwa. Mu ba kamar malam ba ne, gaskiya mu muna karɓa. To amma wannan investment committee din mun fara da kuɗin da bai wuce 300 naira, a 300,000, 300,000 kenan ko. To yanzu wannan investment committee din Tana da jarin ya fi miliyan 5, amma har yanzu ba mu sa ido a kai ba tukuna. A dai ci gaba tafiya, za mu iso wurin da muke ce za mu daina cire hula insha Allah. So kwamitocin suna nan da yawa. Akwai na kamar yadda shi Malamin sa baki magana, muna da sulhu kwamiti wanda mukan makwabci da makwabci, a mata da miji, a an mutu an bar musu gado, a da sauransu haka. Shugaban kwamiti din shi alkali ne na area court, sannan membobinsa akwai lauyoyi guda uku, akwai kuma ɗan jarida, sannan akwai shi sakatare na council din, shine sakataren kwamiti ne. So muna da kwamitoci haka da dama. So ina roƙon arziki ne a wurin malam cewar ina so zan ɗebo waɗansu daga cikin EXCO ɗin namu, mu zo mu a sake ƙara ba mu shawarwari akan abin da muke yi saboda mu inganta shi da kyau. Ba mu muke ji ba, waɗanda za su biyo baya su samu yadda muka yi maka kafa, su kuma su ɗora a kai su ci gaba insha Allah. Wannan shine nake neman izini kenan. To ba zan tsawaita ba, lokacin sallah yayi, amma malam ya ce in yi bayani game da sarauta ta Fulani. Na masa bayanin ni da shi, amma kila yana so ne ku kuji. Na daidai na fara cewar a Gombe da Inyamuri da Bayarabe da Bafulatani da Babarbare da Tibi duka warwari ne, su ma Fulanin ba garin su ba ne. Eh, ka sha mamaki ko? Ba garin su ba ne ai, zuwa suka yi. Eh, babu laifi. Saboda haka shi malam na ce zo Gombe, shi ma mu yanka masa wani wuri, za mu bashi wani hagalare, ba wani abu ba ne. Sarkin fadan Gombe ne yanzu Bayarabe ne, kuma a wurin ubansa ya gada. Kuma dan ni ina Barbare na zama sarkin fadan Gombe, ya zama wani abu ne? Na zama sarkin Fulani Gombe, ya zama wani abu ne? Yana nan da daidai ne, da gaske ne nake maganan nan. So malam, kaji sarauta ta Fulani, ba wani ja a ciki, kuma har gaban sarki an yi magana.
Ba ta tabbata ba, kai kana ta raba wasu kuma.
Shi ma sarkin ya san magana fa.
Eh, ya sani, amma bai yadda ba.
Ai ba neman yaddan sa malam. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da mu. Wato Allah ya saka da alkhairi, dokta. Da farko barin dan amsa wasu abubuwan a gurguje. A shirye nake insha Allah da duk lokacin da kuka kintsa kuka taho insha Allah ta'ala don mu zauna da sauran waɗancan kwamiti, domin kamar yadda na ce lokaci ya yanzu ni na samu natsuwar zama a wuri guda. Saboda haka babban abu dai in samu lokaci da za a iso din musbakan kafin a iso ya zama ina da masaniya. Na biyu, wato tsakani da Allah jama'a, North East da North West ba irinsu ɗaya da North Central ba. In ka kama hanya tun daga Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa, Maiduguri, Yobe, waɗannan na jin su ne jihohin arewa maso gabas ko? Ba irinsu ɗaya da jihar Kaduna ba, ba ma irinsu ɗaya da jihar Kano ba, hatta a nan da muke kira North West ɗin da sauransu. Wato hakika dokta, za ka yi mamaki in na ce ni kaina da a wannan wurin naku na tsiro, to ba wai karɓe ba, a zan iya zuwa in samu masu mulkin kuma kamar gwamna ko wani minista na wurin in ce wane e yi mini kaza, saboda na mu'amalanci mutanen wurin bayan nan da na mu'amalanci mutanenmu. Yanzu kai ga ka medical doctor, amma ka haɗa kanka da malamai da ɗaliban ilimi, su ne abokan harkarka. Domin kuma irinka a nan kyamar malamai suke da masu harka addini, kallon reni suke musu da wulaƙanci. Idan ka tafi yanzu siyasar ku ta sha bamban da irin nan. Daga lokacin da nake shiga Gombe, na taho daga Yolan, dan samu wuri in kwanta, motata ta lalace, babu tituna, babu ruwa, babu kaza, babu kaza. Bana tunanin yanzu ko cikin Abuja Maitama ko Asokoro za ta nuna cikin garin Gombe tituna. Sannan za ku ba su shawara, za su karɓa. A cikin 10 su yi aiki da biyu. Ba mu da irin waɗannan a nan. A nan da ka bayyana kai mai harka addini ne, to ka yi wa kanka rijistar arena ka.
A wulaƙanta ka, a yi ƙoƙarin ganin bayan ka. Sai zama wannan ɗabi'ar ta tashi daga 'yan siyasa da 'yan boko da masu kuɗi har ta koma kan 'yan uwanka malamai. Rashin karɓan taimako da muke a nan ba wadata ce ta sa ba, ba girman kai ba ne, tsoron wulaƙanci ne da kuma tsoron ganin bayanmu. Ku duba, in ya zama yau mai mulki zai iya fitowa ya yi wa mai da'awa iri na ƙarya akan ya bani a halin bai bayar ba, me kake tunanin da ya bayar? Abin da nake nufi da wannan maganar, yanzu kamar Namadi Sambo, ba abin kunya ba ne ya ce ya bani kuɗi a halin shi ya san bai bayar ba? Abin kunya ne. To me kake tunani bai bayar ba ya ce ya bayar? Me kake tunani da ya bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu Yaro Makama Rigacikun, tsohon shugaban PDP, ya bar jam'iyyar PDP saboda me? Saboda dalili ɗaya, shine rowan Namadi. Ya abin da ya sa ya fita kenan, rowan Namadi kawai shine kawai ya fitar da shi. To idan ya zama Yaro Makama Rigacikun ya taso, Namadi ya kawo shi gabana a ofis, muka zo muka zauna a Muciya, aka yi maganganu, har Yaro Makama Rigacikun yana cewa wannan ofis ɗin za a zo a canza shi in gwamnati ta kafu. Ran nan Yaro Makama Rigacikun mun yi waya da shi, shi da kanshi yanzu yana da yaƙinin ba a canza ofis ɗin ba, sai ce, "Kana nan a ofis ɗinka?" Saboda me? Shi kanshi tsakanin shi da Namadi ya ce mota ɗaya samu. To abin da nake cewa, yanzu irin waɗannan ne za ka miƙa musu hannu ka karɓa? Irin waɗannan ne waɗanda misali yau za ka rubuta takardar neman taimako? Ba irinsu ba ne. Saboda haka wasu da suke jin wasu kasusuwa da nake maganganu, an sace ko an so shi ne nake bayarwa akan wasu al'amura. Sannan yanayin wurin ne ya hukunta mana haka. Ba nan a arewa ba, na sha faɗin cewa in a kudu nake a cikin Yarabawa, mai yiwa salon da'awata zai sha bamban da yadda yake a yanzu kenan, balle a ce nan da Bauchi nake. Duk lokacin da na je Bauchi, Gombe, Maiduguri, sai in ta mamaki. Sai a ce ga mutum guda ya yi masallaci, sai in ta mamaki. Saboda mai a nan mutum guda da muka fara sani ya masallaci shine Haruna Danja. Ranar buɗe masallacin nan sai da ya kuka cewa bai taɓa haɗuwa da musiba da ta kai mishi ginin masallacin nan ba, saboda ƙwarzaba da aka saka shi a gaba, ana ce mishi yana hauka ne, shi kaɗai yake son aljanna, ya taɓa ganin mutum ɗaya na gina masallaci? Haruna, in Izala sun yi maka asiri, kana ta ɗiban kuɗi kana kashewa. Ya ce amma fa abin da ya ɗibi yinin masallacin bai wuce gwargwadon kuɗin da mai dukiya zai sa a hannun shi aljihu ya ɗan ɗibo ya ba yaro ₦20 ba. Ya ce matsayin su ke. To amma kaga saboda yadda Zaria take, sai da aka neme shi aka zaunar da shi a fada, aka yi mishi fada ya daina ginin masallacin, yana hauka ne. Ba ana duban amin minan nahiyatul aqdiyya bane, ana duban amin minan nahiya al-iqtisadiyya. Ya kake kashe kuɗi haka masallaci? Ka bari mana kowa ya kawo taimako a yi, kai kaɗai kake son aljanna? Ya ce sai da aka haɗa shi da sirikan shi, sai da aka haɗa shi da dattawa. Wannan ita ce Zaria. Wallahi in na je Bauchi na dubi masallaci aka ce mutum ɗaya ya yi, sai zuciyata sai ina mama, Gombe mutum ɗaya, Maiduguri, Sumala Adam nan Gere suna gina masallaci, wai sai hukuma ta zo ta ce, a to kuna yin masallaci ba mu sani ba, to ai ya kamata ku zo mu sani saboda mu shigo cikin abu. Ba kuma yaudara ba ce, a'a. Da aka zo aka zauna da su, sai aka ce to yanzu an tabbatar kaza zai gina masallacin nan, eh, to ga dubu kaza, ku je ku batar da ita, ku dawo ku gaya mana. Aka zo a ya aka ji shiru ne, suka ce a yanzu ana aiki. A to ku yi marmaza ku bar da ita mana, ana jira ne ai. Ta haka suka gina masallaci, suka gina makaranta.
Sannan duk wanda ya yi abu a can wuri irin wancan, ɓoye kanshi yake, ƙoƙari yake yi ya sadaukar, ya nuna yana fatan Allah albarkace shi akan haka. Wallahi bari in gaya muku wata magana wadda ban taɓa faɗinta an ɗauke ta a kaset ba, amma dai na san suna faɗa musu jiya. Sannan kwanaki mun yi hira da Malam Abubakar Hama Adama, na ce wallahi a irin mummunar mu'amala da aka yi mana a inda muka taso ɗinnan, har ya sa zuciyarmu ta ɗauki zafi. Na rantse da Allah, ba don na tafi na je na zauna cikin mutanen Adamawa masu taushin hali, ɗabi'a ta ta taushi ba, yanzu da na dawo wallahi da kowa ya shiga uku da ni. Ba wai da gangan zan yi ba, a'a. Zamana a Yola ya rage mini, ya yi regulating mini, ya koyar da ni tarbiyya da mu'amalar mutane, wadda wallahi sanda na bar garin nan a fusace nake. Saboda ka taso ka ne wa mutane alheri, kowa squarely, da malamai da 'yan kowa yana nufinka da sharri ne. Malam Bawa Mai Shinkafa, lokacin da ya matso kusa da ni, su na tsorata. To ashe su mutanen wannan yanki naku na North East, su mutanen alheri ne. Shi ya ji labari na ne. Shi duk sukar da yake, daga cikin sukar shi alheri ya ɗauka. Sakamakon wannan sai gashi ya taho guri na. To ina son ku ɗauki Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa a matsayin misali. Malami ne, ya girme ni a shekaru, ya fi ni komai da Allah yake wa ɗan adam, amma ya taso ya taho gurina. Amma da yake yankinmu na Zaria shine yankin Zaria, sai suka je suka same shi, suka ce, "To malam, mun ji labarin kana zuwa wurin Albani, girman ka zai zube." Ya ce, "A yana yin wani mugun abu ne?" Suka ce, "A ai shi ba ɗan ƙungiyarmu ba ne." Kun ga magana ta da ne ɗazu a kan cewa ana amfani da ƙungiya ana raba zumunci. Ce a to amma mu muka kafa ƙungiya, mu kuma ba mu ce sai ɗan ƙungiyar mu kawai za mu yi mu'amala da shi. Waɗannan malamai ne kenan. Gida ne nan na kama haya, malam, na biya naira miliyan 1.5 a matsayin zan zauna. Tun ban zauna a gidan ba, sai aka je aka samu mai gidan, ɗan boko ne, ɗan siyasa. Shi yana gina gidaje ne kawai, yana ba kafiri da musulmi haya, shi kuɗi kawai. Sai aka je aka same shi, "Mun ji labarin ka ba na gida." Sai ce, "Kwarai. A to mu muna ganin gaskiya bai kamata a ce ka ba shi gida ba." Ca, me yasa? Ah, ran kai daɗe, ka ba wa na gida. Ya ce, "A'a, haya fa na bashi." "Eh, haya, ya za ka bashi?" Ya ce, "A'a, kai ku tsaya." To ɗan duniya ne, ya ce, "Kai ku tsaya, ni ban san ku ko suwaye ba. Na sa kuɗi na gina gida, tun ban gama ba, ko filasta ban yi ba, mutum na faɗa mai kuɗin haya kaya bani, kuma kuna cewa kan bashi kuɗi, kan bashi gida." Ya ce, "Can sama da wannan gidan, to ina da gidaje guda shida, duk arna na sa. Me yasa nan ba ku zo kun yi mini magana ba?" "Eh, to ai mu muna ganin gaskiya a ce ka ba Albani gida." Ya ce, "Da Albani da waɗancan kafiran?" Ya ce, "Kai, ni ba ruwana, malamai ne ku ko suwaye, ni ba ruwana da ku. Ni ba a ƙungiyar ku nake ba, don haka in wa'azi kuka zo yi min ko nasiha, ni kuɗi nake nema, kuma Albani ya bani. Kuma ina so ku kawo malami duk Zaria wanda zai biya miliyan 1.5 ya zauna gidan haya shekara ɗaya." Ya ce, "To ni da nake neman kuɗi kuma na samu wanda zai bani kuɗi a kan dukiyata, kuma yanzu kuna son ku ce mini wai bai dace ba? Me yasa ba ku zo kun gaya min akan waɗancan arnan ba?" Ya ce, "Ku tashi ku fita ku bani wuri." Wallahi ko gate ba su fita ba sai bugo min waya. "Kata malam, kana ina ne?" Ni ce, "Ina nan kusa da kai." Ce, "Da Allah matso." Lallai na ga motarsu ta tashi, kuma na gane biyu daga cikinsu. To amma me ya faru? Ya ce, "Wallahi malam," ga gidan shi ne, ya ce, "ina jin wa'azozinka." Ya ce, "Wallahi shi yasa in ba wanda ya san abubuwan da mutanen nan suke maka ba, sai a ce wai kai me aka yi maka ne." Ya ce, "Ka duba irin wannan." Ya ce, "Ban gama ginin gida ba, ka kawo kuɗin haya ka bani, wani kuma ya zo ya ce wai dan me zan baka gida. Na ce ba kyauta na baka ba." "Eh, wai haya din dan me zan baka?" Na ce, "To da kai da arna wa ya fi?" Wai a to ya za a ba Albani gida? Waɗannan malamai ne yan uwanmu a cikin ƙungiyar Izala suka zo.
Masu wa'azi na ƙasa da waɗanda suke hawa mimbarin jiha da sauransu. Ka gaya mini, irin wannan ƙiyayyar da aka buɗe maka tsakani da Allah, ya kamata ka amintu da wani ka karɓi abin hannun shi? Ya kamata ka je ka jawo wani a jika ka ce zo mu tafi tare? To da Malam Bawa Mai Shinkafa ya matso ne ya fara nuna min soyayya da ƙauna, sai na fara mamaki, a haka mutane suke? Ina da abokai 'yan Bauchi, Yola, Gombe, sai ina ganin a'a, to wai menene yake faruwa? Zamana a Yola shine sai ya bani tabbas ashe mutanen wannan nahiyar ba haka suke ba. To ni kaina sai na sako, sai ne ta descending, sai ne ta hucewa. Kamar yadda ka san dutse in rana ta buge shi, ka san aka watsa mai ruwa ji zaka yana tafarfasa huci ko? Wallahi sai na rinka sauka, na rinka sauka, sai ɗabi'una suka zo, sai na saje. Shikenan sai na shiga. Shi yasa da na dawo nan sai mu'amala ta sai ta canza. Amma in ba don haka ba, a ce ba irin Yola na je na zauna ba, wani wuri ne wanda na zauna mai ɗabi'u irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, to da na dawo garin nan ba wanda zai iya matsowa kusa da ni. So gaskiya ku gode wa Allah a inda ya ajiye kuɗin nan, domin mu a nan da ni da irina ne kawai muke cikin saha ta da'awar sunna. Duk wani wanda za a gani dan boko ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Duk wanda za a gani dan siyasa ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Da haka duk lokacin da aka ce an kaɗa kuge na zaɓe, sai su rasa yadda za su yi, suna tsoron su zo su samu mutum irina. Kai dai ka dubi irinmu nan cikin mu, duk ba wani wanda za a ce yana da cika ido da kwarjinin da za a ji tsoron towa kusa da shi. To amma saboda ba ruwansu da mu, yanzu duk waɗanda muka goyi bayansu aka zaɓe su a jam'iyyar CPC, har yanzu ba mu ga ko ɗaya daga cikinsu ba. Ba ruwansu da mu, ba ruwansu da mu. Yanzu ku dubi gwamna irin na Kaduna na yanzu, ɗalibina ne wanda yake a tabarmata a muciya a ƙofar ofishina nake zaunar da shi muna karatu da shi da PA ɗin shi. Amma ya zama gwamna, sai na ga yana daga cikin haƙƙina ni malamin shi in je in gabatar mai da nasiha. Sai na nemi appointment yadda ake bi, na bi dukkan process. Amma a'a, ashe akwai wani shaƙiƙin abokin shi mai suna Magajiwa na kaza kaza kaza. Kawai shikenan sai buga kan shi, dan me zai ce na dan me ba ruwanka da shi kawai. Shikenan sai da na zo ne magana a nan, sai labarin magana sai ya kai gidansu. Sai aka bugo min waya daga gidansu, da gaske ne wai kana son ganin wane ya ƙi? Na ce eh, ƙwarai da gaske. To an ce ka faɗi ran da kake so. Sai na ce a tun da dai ga kakkai haka bugo min waya, eh, bari ka ji dama magana guda biyu ce. Ya ji tsoron Allah, ya kyautata mutanen jihar Kaduna saboda ya samu sauƙi ran da ya zo ya ce yana da wata buƙata a wurinsu. Saboda haka ka isar mai da wannan saƙon, ba sai na je ba, bani da buƙatar ganin shi. To yanzu ka duba, yanzu gwamnan ku in na aike ku na ce ina son gan shi, da gudu zai bada appointment. Haka gwamnan Cross Rivers na ce ina son ganin shi, haka gwamnan Jigawa, haka gwamnan Sokoto, haka gwamnan ko'ina. Amma sai gwamnan garinmu wanda yake ɗalibi na ne. To kaga sai ku fahimci waɗannan irin mutane ne ake da su. To sai lokacin zaɓe ya zo. Idan lokacin zaɓe ya zo, sai ku kira ni, sai ku ce to mai girma gwamna ya ce don Allah yana so a zo za a yi wani zama wanda za a fahimtar da wasu mutane. Sai in kama hanya sai in tafi. Saboda me? Akwai wata alaƙa tuntuni. Yanzu duk wanda ya ganni ba zai ce a Albani ya zo wurin shiraraka, a dama akwai alaƙa. To amma shi kenan sai zaɓe ya tsaya a nan jihar Kaduna, sai a yi ta kame-kame. Ba za ku yi mamaki, zaɓe ya zo 2011 April election, kamar mutum irin Namadi ya rasa yadda zai ya gani, yana jin tsoro. Mutumin da ya gwamna irin Makarfi yana tsoron ya zai ya zo ya ganni. Me suke tsoro? A'a, mutumin nan sun yi gwamnati ba ruwansu da shi.
Su ba za su neme shi ba. Yanzu ba ana magana wai ka neme shi ba ne, ni yanzu asset ne ga mai mulki, zan amfanar da shi, zan ba shi shawara. A to shi ba zai neme ni ba, a to ni na ce ina so zan zo, ya hana. To waɗannan 'yan ƙwarin yara kuma da suka je aka ɗan ba su fallan digiri a Madina ko Misra ko Sudan, sai su da sai su ce ai ya saba manhajin salaf a hau mimbari a yi magana mai mulki, sai dai a je a yi mai nasiha. To an ce za a je a yi mai nasiha, ya ce ba za a zo ba. Da haka ran nan da na zo sai na fasa muku kwangilar wannan titin. Ina nan da takardun kwangilan, an fitar da kuɗin, an auna da survey ɗin da komai, amma gashi nan sai aka juye aka yi mai aka yi faci-faci. Shikenan yanzu kuma sai a zo ana cewa yana ingiza mutane akan gwamnati. To ai da za a je a bashi shawara ne. Ka san cewa titi kaza ba a yi shi ba, kwalbati kaza ka san cewa ga irin yadda ake yi, ka san kaza, ka san kaza. To yanzu in kana da wanda zai baka wannan shawara ya kamata ka nisance shi. Wannan ita ce jihar Kaduna. To a irin wannan halin ka gaya mini yadda za a iya cewa an samu kan zare game da mu har mu ne mu rubuta takarda wai muna son a yi mana kaza. A'a, ga fili can coci aka yanka za a ba. Ana ya neme mu ne akan zai ba mu filin, muka ce a'a, ya bari in ya ba Kiristoci ko ya ba wani musulmi sai mu siya, mu ba ma karɓan fili sai dai mu siya. Ya ce kuma gwamnati ba ta siyar da fili sai dai ta yi allocating ma mutum. Can suka je suka haɗu aka rubuta takardar. Da sai a yi yunkuri sai a ce an bayar, sai ba a yi ba har aka sauka mulkin. A kwana 4 ya koya ba 'yan uwan shi suka zo suka siyar mana Kiristoci. Wannan ita ce jihar Kaduna. Don haka duk abin da aka ce za a yi maka, to ka ji tsoron makirci da za a shirya a ƙarƙashin shi. Wai bayan Kiristoci sun siyar mana da filin ne fa, kwamishina na ƙasa da safayo na lokacin yana da alaƙa da gidan sarauta, sai suka ga sun tafka abin kunya, sun ba Kiristoci fili, Kiristoci sun siyawa da Albani. Sai wai za a amfani da shi wai a yi min wayau, wai in kawo takaddun a canza mini, sai a bayar sai ya zama da sunan makaranta ta. A taƙaice sai na ce a'a, har abada so nake yi an ba coci, ga lauya ya yi takarda da ke nuna coci kuma ta sayarwa da Albani, wannan ya isa. To su wannan abin abin kunya ne. Sai ka ce suna gudun abin kunya amma suka yi. To kun ga wani irin yanayi ne muke rayuwa wanda kullum sai in ce wanda duk ya ce wata bai iya tsayawa ba ya hau ya gyara shi. Yanzu malamanku da sauransu da suke rayuwa a can wuraren suna rayuwa cikin mutunci, ane musu kallon daraja. Ga Malam Mustapha ya je ya samu wani dattijo attajiri ne, ya ce yana son fili ya siyar mai, amma ya yi tawali'u cewa ya san cewa bai kai darajar ya sai filin shi ba, amma ya daure. Dattijan nan ya natsu ya ce in ka sai filin nan me za ka yi? Makaranta za ka yi, kana neman aljanna. Eh, ni ma ina nema. To dan me zan siyar maka, me zan yi da kuɗin? Ai kai ɗana ne, baka sai da nake da babanka ba. To na baka fili amma ban yadda ka ce wa kowa na baka ba, ka ce na siyar maka, haka za ka je ka faɗa, kar ka sake. Sai ji labarin magana ta fasu cewa ya ba da fili, sai ya kira shi ya bincike shi, dan me ice a ni ba ni na faɗa ba, mutanen da ka kira shaidu a sirrance su ne suka je suka faɗa, amma ni ban faɗa ba. Wannan ita ce Gombe. A Zaria fa irin wannan dattijon na je na samu ga fili can, na tura wasu ɗaliban makarantar nan za mu yi asibiti ne, sai zama asibitin zai zama a lungu, shi kuma filin shi in yi gini filin an mai da asibitin lungu sai an zagaya.
Kuma ya kamata asibiti ya iya accessing ɗin shi ta babbar hanya, ba ƙaramar hanya ba. Musamman za a yi cikakken asibiti ne, za a iya towa da ambulance a guje da sauransu. Ya yadda zai siyar da filin, nawa zai siyar da filin? Sai da aka yi kusan wata 3, dillalin da aka sa ya binciki filin ya ce musu filin da ya yi tsada miliyan 1.5 zuwa miliyan 2, iya tsada shi kenan. Amma tun da Albani ne ke so, sai aka ce miliyan 3. Sai na ce na siya. To yaushe za a kawo kuɗi? Na ce zan kawo kuɗi ranar 30 ga watan Septemba wannan shekara 2013 da ta fita. Ranar sai ta zo mini ina kwance akan gado hajaran majaran, ban da lafiya, ban ma san kuɗi sun shiga cikin akawun ɗina ba. Me kake tunani? Sai makwabcin shi ya zo gaishe ni, sai na ce ka gaya wa wane cewa ga halin da ka same ni. Sai ya ce ai shi ranar ma ya ta faɗa, Mala ya ce zai kawo kuɗi, bai kawo kuɗi ba, don haka ya ma fasa sai da filin shi, ginawa zai yi. Na ce inna ta gaida Asha. Gashi nan ya gina, zai zuba 'yan haya, kuma a nan cikin anguwar yake. Kenan aka yi asibitin nan, wata ran ƙarfe 2 na dare matar shi naƙuda za ta kama ta. A duk cikin anguwar ba asibitin da zai samu natsuwa ma akwai ya kawo iyalin shi irin nan, don nan na musulunci ne, can kuwa na kafirai ne da 'yan duniya. Amma dubi bakin cikin da yawa kan shi. Wannan ita ce Zaria. Makarantar mu ta yara mata firamare, gashi nan kuna ganin da wani ragowar fili a jikinta a bakin hanya da za mu gina, muka ce a nemo mai filin ta siyar mana. Sai ta ce miliyan 3.5. Irin wancan filin da wancan ya ce miliyan 3, ita sai ta ce miliyan 3.5. Sai na ce a miliyan 1.5 ne filin nan, haka muka sai wannan, ita ma mun taya ta haka. Sai ta aiko cewa miliyan 2.5 ma albarka. Nan ma sai na ce inna ta gaida Asha, wato Allah ya bada sa'a. Muka zo muka kewaye filin da za mu yi asibiti, miliyan 1.5 muka siya, muka ba da deposit. Da muka zo cika kuɗi sai suka ce san ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000. In muna so mu siya, in ba ma so mu bari. Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria. Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu, ba waɗanda suka dace su mallaki filin irinmu, don muna hidima ne ta al'umma. Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan, sai aka ce miliyan 5. Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba. Aka ce a miliyan 5 sai ko bari. Na ce an bari. Bayan shekara 3 da yin wannan maganar, sai aka zo aka ɗaga filin, sai aka siyarwa da wani miliyan 2. Ka siyarwa da wani miliyan 2, amma mu za mu siya fa. Wannan ita ce mu'amalar da ake mana. Me yasa? Dan muna da awar salafiya. Me yasa? Dan mun je mun nemo kuɗi, ana ganin mu fa ba mu dace da kuɗi ba, kuma ana ganin in ma mun samo to wani ne ya bamu na banza. To ko tun da na banza ne, ya kamata kowa ma ya ci na banza a wurinmu. Amma wani abin takaici, ga makarantun nan ana ta yi a Zaria. Duk mutumin Zaria da ya ce baya sha'awar ya kawo ɗan shi a nan, sai dai ɗayan abu biyu: ko wanda yake da baƙin ƙulli game da mu da aƙidar mu, ko kuma wanda ba da hali. To marasa halin nan su suka fi yawa. Me yasa? Saboda ba wata gudunmawa da gwamnatin jihar Kaduna ta mana ko kaɗan. Idan muka je neman takarda, idan ana biyan naira 200,000, wallahi ba za a rage mana ko naira 1 ba. Shi yasa jiya na fara fito muku da wasu takardu, da na bincika na ɗauko muku da kun ga irin tarin rasidai. Duk haraji da ake biya gaba ɗaya ina biya a makarantar nan. Harajin ma'aikatar ilimi na ƙaramar hukuma, harajin jiha, haraji na tarayya. A haka kuma gobe sai kuma talakawa suna sa rai, to shi Albani me zai iya mana, ai shi malami ne. Amma matsala ita ce, su talakawa da Albani ke son siyan kayansu don a gina wa 'ya'yansu makaranta, Da su gwamnati da ke so a kyautata wa al'ummarsu, don me gobe za su zo su ce za su ɗan makale da mu nan, su ce ai suna tare da mu. Haka ne? Su sun kyautata mana, sun rangwanta mana. Ka gaya mana, a shekara mun ɗauki kuɗin haraji mun bayar, ba dole mu caji kuɗin da za su fito mana da waɗannan kuɗin ba? Wannan ita ce Zaria. Saboda haka, kamar yadda Malam Adam Alalbani ya faɗi, in ka ce za ka yi zargi, ka zo ka zauna ne ka ga irin abin da yake faruwa, ko kuwa kawai kai ka ɗauki wasu abubuwa da ka ji ne, daga haka ka je ka fassara da'awar? Sai ka duba, ka yi wa kanka adalci? Ba wai ka yi wa Albani adalci ba, amma ka yi wa kanka adalci. Yanzu ku duba wani can, saboda baƙin ciki irin namu na mutan Zaria ɗin, sun saka shi a halin na ni'yasu. Yanzu makaranta za mu gina a wuri, muka je muka yi ciniki da shi. Bayan an gama zana makaranta, aka ce da zai siyar mana da filin, a tura ginin kan filin shi, sai a samar da wurin fakin yalwatacce, tun da wurin a tsakiyar jama'a ne kuma ginin babba ne. Da muka je, yadda zai siyar. Bayan ya yadda zai siyar, yaushe za a kawo mai kuɗi? Muka ce a muna da kuɗinmu, sai dai da yake yanzu abu ya ritsa da Asabar, to ya bari za a kawo kuɗi ranar Lahadi, shi ai ranar Litinin. Shi kenan, ranar Litinin ce baya nan, aka ciro kuɗi aka aje, ana kai mai sai musu shi gaskiya ba haka aka yi ciniki bai. Kawai sai na fahimci a yanzu ba matsalar ƙari ba ce, cinikin ne baya so. Ana cewa to dai muna ganin a bar cinikin nan, sai kawai ce eh to a bari. Ka duba kamar wancan. Sai daga baya sai koma yana gaya wa abokina da muka tafi, abokin shi ne tare suka girma, cewa shi fa gaskiya zuwa aka zuga shi cewa shi wawa ne kawai zai sayar da filin shi. Kaga shi kuma ya karɓi zuga. Shikenan, sai na juya sai na yi gida a wurin. Yanzu ga gida nan tafkeke mai hawa biyu. Makwabcin ɗaya ɓangaren kuma shi ma sai tafkeken gida, gidan sama. Yan sai aka sa filin shi ɗan tsikon nana a tsakiya. Don haka yanzu yana ta gayyatowa ne a zo a sai filin. Duk wanda ya zo sai ce a to amma ai kai masu wannan gidan ya kamata ka kira su sai wannan filin. Ai sun ƙi siye, sun ce ba za su siya ba, sun ƙi siye, ba za su siya ba. Ɗaya kenan, ba za su siya ba. Amma ka lallashe su, don yanzu filin nan naka in miliyan 1 mutum ya siya, to in dai yana so ya zauna cikin mutunci, shi ma sai dai ya tada gini sama. In ba haka ba, yadda aka kai ne a ƙasa, ba za ka ga rana ba, ba za ka ga haske ba, ba za ka ga iska ba, ba abin da zai zo maka. Sannan duk wani wanke-wanke kai ne zai, duk wani kashi kai ne zai gangaro ta kanka sannan ya tafi ƙasa. Yes, ka duba, saboda rashin wayewar kai an yi amfani da shi, an yi mai mugunta. Yanzu haka yana gini, ginin ya tsaya, yana buƙatar ruwa a jallo. Waye zai sai wurin? Ya rasa wanda zai siya. Ya je ya turo waɗannan, ya turo waɗannan, ni kuma na ce ba ni da buƙata. Yanzu je ka ga inda muke gina firamare ta maza, ka je ka ga wani abin dariya. Fili ne mu muka ce za mu siya. Mai filin ya ba dillalai, dillalai sai suka ce mishi filin shi ba zai wuce miliyan 3 ba. Ya ce a dai kawo mai miliyan 4. Aka cakusa, aka cakusa, to su dai miliyan 3 za su samu. Wace a to sun sanni da shi. Sai suka je sai suka tsaga filin biyu, sai suka siyan min da rabi miliyan 3. A gabana suka sa mai kuɗi a cikin account. Aka ce to gaskiya ranka ya daɗe, malam ya cije cewa gaskiya sai miliyan 3. A malama, Malam Albani, a Malam Albani ne, a ku karɓa. Dole mu bayyana shi kuma alherin shi, ku karɓa. To amma dubi su kuma rabi suka siyan mana a kuɗin da suka ce mishi duka suka siyar mana. Ɗaya rabin sai suka je suka tsaga shi, sai kuma suka ce za su siyan mana wannan miliyan 1.5, wannan miliyan 1.5, miliyan 3. Ashe a daidai lokacin sun sayarwa da wani wannan na tsakiya.
Sai da muka zo kawo kuɗi, sai suka ce gaskiya wannan shine za su siyar, amma wannan ba nasu ba ne. Sai na ce to amma a nemo mai wannan wurin, mu za mu gini ne hawa uku, ka zo ka yi gini hawa uku. Mai yiwuwa ba lallai ne ya zama shi abin da zai ba kenan. In ka sa shi a tsakiya haka zai takura. Aka nemo shi ya zo, na ce mishi ba don muna son mu sai filinka ba, ba zai yiwu ka sayar mana da filin nan naka ba, saboda kada nan gaba ka yi wani gini a wurin ka ga ka takura a tsakiyar mu. Sakamakon haka ka nemi siyar mana da wannan ginin, mu kuma mu ga ba mu da buƙatar shi. Sai ce a ba zai siyar ba. Tsabar wannan keta ce kawai ta tashi, ba dai an ce ana so ba, to ba zai siyar ba. Wai kuma sai kewaya wurin dillalan, wai su san yadda za su rikita wannan nawa cinikin don su siyar mai da wannan. Suka ce a mutum ya sai fili har da takardu a rikita, ya ba zai yiwu ba. Shikenan, yanzu nan za mu tashi hawa uku, nan za mu tashi hawa uku, shi kuma yanzu ga hawa ɗaya nan, yanzu ya je ya kai linta. Tun yanzu abokan shi sun taso shi gaba. Kai eh, kana hauka ne? Kai ba kai tunani ba? Mutum zai yi nan hawa uku, nan hawa uku, kai kuma nan tsakiya kwatan fegi kwata, kai kuma ka tada gini ɗaya, ka yi 'yan ɗakuna ƙwaya uku. Sannan kai ka san mutumin nan mai wa'azi ne, zai zo ya sa lasifikokin shi nan, ka zo ka ce kuma an gallabe ka. Makaranta ce ta yara, ka zo ka ce yanzu bai kai linta ba, amma har yayi nadama. Abin da za ka ce shi kenan, yanzu zai ce zai siyar. Wa zai siyarwa? Mu ba masu. Duk wanda kuma ya zo zai siya, shi kuma me zai duba? Shi ma zai duba wannan matsalar da ta kore ka a wurin, aini ma ba zan yadda ta kawo ni ba. Waɗannan bayanan muka ce za mu yi ta yin su, za mu iya kaiwa la'asar a nan. Waɗannan su ne abubuwan da suka sa sai ku ji mu mun ɗauki zafi akan wasu abubuwa, sai ya ce ha, me yasa? Ya ce shi baya kaza, ya ce shi baya son kaza, ya ce a'a. Ana ba da ansoshi ne na yadda da'awar ta taso. Karanta surori makkiyat ka ji irin yadda Allah yake wa kafirai raddi, ya musu ne da gwargwadon yadda suke. A ƙarƙashin wannan, gaskiya wallahi da na samu kaina a Yola ko Jalingo ko Bauchi ko Gombe, Yobe ko Maiduguri ko, wallahi kar ku yi mamaki jama'a, da zan iya haɗa kai da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke son addini. Yanzu kai gashi dokta ka zauna kana cewa kai kana son malaman sunna ne. Ka kewaye likitocin garin nan ka ji mutum ɗaya wanda kai da shi zai iya yadda ya faɗa maka wannan kalmar. Ba wai yanzu kai kana faɗe ne ana recording. Ka samu waye medical doctor irinka ko medical personnel ko wani engineer ko wani lawyer, ka ji yana cewa shi yana son malaman sunna ne. Kai yanzu ba wai kana aikawa ana, a'a, kai kake tuka mota ka tafi ka ɗauko Aminu Daurawa. Kai kake tuka mota, kana ganin ma ai kai ne direban, ba wai ka tura direba ba. Kai ne direban da kake tuka Aminu Daurawa, ka kawo shi, ka tuka shi, ka koma shi, sannan hankalinka ya kwanta. Ka gaya mini a nan kuwa ga sun zo wurinmu ko, wallahi tallahi sai ya rage saura kwana 7 zaɓe. In suka zo ba za mu sake ganin su ba. Tun 2003 ban sake ganin Sha'aban ba, amma har uwa ɗaka ta Sha'aban yake shiga, muna taro har ƙarfe 2n dare. Sha'aban ya zo wurina, na buɗe mai gida ya shigo, har uwa ɗaka mun zauna mun yi taro a ANPP, ya zai ya zama ɗan House of Reps. Tun daga ran da ya ci ban sake ganin shi ba, sai da 2007 ta yi zai tsaya takarar gwamna, sai na gan shi ya wuce ta ƙofar wannan ofis ina a cikin jeep haka mai body, yana abin nan, yana campaign. Sai nan na sake hangen shi, shi da kanshi ya kasa zuwa wurina. Sai 2011 da ta turje mishi, Ina zaune nan cikin famasi, ko sallama bai ba, kawai sai na gan shi ya faɗo. Ya ce, "Ni dai algafata malam, na zo ya gwamma a yi min horon da za a yi mini, na tuba." Na ce, "Zaɓe ya zo ne ai. Yanzu da zaɓe ya wuce fa, shikenan, sai kuma zaɓe ya sake dawowa." Haka Hunkuyi, haka Makarfi, haka Namadi, haka kowa. Ok, mutum ba zai ganka ba, ba zai yadda ya gayyace ka ba, ba za ka nemi appointment ba. Yanzu ni a matsayina da nake jagoran jama'a, ya kamata kawai kullum a yi tunanin zan je in karɓo kuɗi ne? Na rantse da Allah jama'a, ni yanzu ko ban san me zan da kuɗi ba, don dama ni na ƙayyade wa kaina abin da nake so in yi da kuɗi: gida, mota, makaranta. To ina da waɗannan abubuwan. Na rantse da Allah ba ni da buƙatar wani abu da ake kira kuɗi yanzu, ba su dame ni ba. To da sai a yi tunanin, a mutum irin wane ya ce yana son gani na, kai barin bari ya zo. A'a, kai bari an naɗa ni gwamna, an naɗa ni kaza, bari in je wurin wane ya bani shawara. A'a, sai lokacin da ta rikice. Don haka sai mu sa musu ido, sai mu ta da'awa, sai mu ta da'awa. Sai lokacin da zaɓe ya zo, sai su rasa inda za su kama, su rasa abin da ke musu daɗi. To haƙiƙanin al'amari, rashin iya manejin jama'a shi ya kai su ga halin da suka samu kansu game da mu. Mu kuma sai mu ga cewa to ai waɗannan za a iya biyowa ta hannunsu a yi mana dukkan makirci. To me yasa za mu karɓa abin hannunsu? Me yasa za mu nema daga wurinsu? Amma su tunda suna da buƙata wurinmu, lokacin zaɓe sai su zo. To yanzu sai muka yi musu sharaɗi. Su da suna son ne su zo su same mu a ɗaka a sirrance, su faɗa mana abin da suke so a yi musu. Mu kuma lokacin zaɓe ya zo, mu ne za mu zo mu bayyana a jama'a. In sai muka yi musu sharaɗi, lokacin zaɓe ya zo, duk wanda yake son ya zo wurinmu, na ɗaya, tunda sun bayyana mana kuɗi suke bawa, mu da ba mu sani ba, mu da mun ɗauka hidimar jama'a ake, kishin arewa ake. To yanzu sai muka yi sharaɗi, duk wanda zai zo ɗin sai ya taho da kuɗi, kuma ba ƙananan kuɗi ba, kuɗi na arziki waɗanda daga su za ka tashi, ba kuɗin cefane ba, ba kuɗin abinci ba, kuɗin da ike in ma an zage ka ka ci kuɗi, to ka tsira da na bakinka. Na haka duk wanda zai zo ya zauna sai ya zo mana da naira na gugan naira har miliyan 100, shine mafi ƙarancin abin da zai ba shi damar ya zo mu aje mishi kujera a Darul Hadith. In ba haka ba ya ban mu. In tsautsayi ya faɗo, mun ainihin yi mishi raddin ka a zaɓe shi, ta faɗo kan shi. In ya yi farar ƙafa, mun yi mishi kamfen a zaɓe shi, kawai ya zama shine choice ɗinmu. A yanzu haka da nake magana, kusan duk mako sai Theophilus Danjuma ya aiko yana son ya turo yaran shurina. Theophilus Danjuma. Yanzu da muke magana, ɗan takarar jam'iyyar AC a wancan zaɓe a Juji ya aiko yana son ya zo ya ganni. Abin da za ka ce, me yasa? Isa Ashiru ya bugo min waya, ya fi shurin masaki, yana so ya zo ya ganni. Me yasa? Yana so ya tsaya takarar gwamna. Abin da za ka ce, da sun san da ni, yanzu ne sun zo su yi amfani da ni. Ok, to in na turje na ƙi yadda amfani da ni, sai a je a ce ai ba haka ake wa shugabanni ba, ai ba, a'a, ku bar mu. Kamar yadda nake faɗi a cikin kaset ɗin Da'awa Aikin Allah, ni na ji malami a gari kaza ya ɗauki wani mataki, na ɗaya tukuna na yadda malami ne, eh, sai in ce ai tun da malami ne ya ɗauki wa kanshi abin da ya dace da shi ne a wurin, ba na zargi. Amma kawai a'a, kai kana wani gari ka ji wani sai ka ce wai ba haka ake ba, ba haka ake ba, je ka zauna ka nuna yadda ake a garin. Mutum nawa ne suka je suka yi karatu 'yan Zaria yanzu? Mutum nawa ne suka iya dawowa suka kafa da'awa a Zaria? Ba gashi ta gagare su ba. Babu mutum ɗaya wanda kake jin muryarsa yanzu yana da'awa a Zaria. Saboda me? Saboda waɗannan matsalolin. Don haka duk wanda ya taho sai gaba, duk wanda ya taho sai gaba. O to in aka samu wasu sun daure, to amma sai aka ji suna ta turkawa, to sai ka ce o abin da ya gagare ka ne gaba ɗaya su suke iyawa da tataɓurzar, kai ba za ka iya tataɓurzar ba.
Amma yadda mu zage-zage muke da kwaɗayin tsiya, kai a ce ana yin irin yadda kuke a Gombe, garin nan sai ya cika da masu da'awa. Kowa zai ce shi ɗan Zaria ne. Kowa zuwa zai ce ga su nan sun cika Abuja. To amma in za ka yi da'awa a nan, to komai ka tattala makanka. To su kuma ba su shirya haka ba, don haka kowa sai gaba. Saboda haka Malam Musa da abokan tafiya su Malam Mustapha da Malam Adam da Dokta, mune muku fatan alheri. Kuma a ƙashin gaskiya, saboda Allah, mu a wurinmu kun ba da shawarwari, kun yi mana wa'azi, kun yi mana nasihohi, kun faɗakar da mu, kun nuna mana mu ji tsoron Allah, mu sa tsarkin zuciya, mu ƙara jajircewa da turjewa, sannan mu ƙara haƙuri. Duk waɗannan su ne abin da muke nema ɗin. Har Allah madaukakin sarki abin da yake gaya annabi kenan: "Wasbir kama sabara ulul azm." Sai ka ji malamai sun ce hadhihi tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana kwantawa da annabi hankali ne, yana ba annabi haƙuri ne. Ba ƙaramin tasiri ne waɗannan maganganun da kuka zo kuka yi suke da shi a cikinmu ba, kuma suka yi, kuma za su ci gaba da yi insha Allah. Kuma za ku ga irin albarkar da Allah ya tofa a kalmomin a cikin irin yadda al'amura za su biyo baya. Babban abu yanzu za a yi tabadulin adres tsakaninku da ɗalibai waɗanda ba su san ku ba, da sauya lambobin waya. Ku ne kuna communicating, saboda wani lokacin samu na a waya yana da wahala, ko kun fi kowa shaida haka. To amma wani lokacin baka same ni ba, ka samuwa ne, sai kai magana da shi, shi kuma an zo darasi cikin minti 1 ya faɗa min saƙon. Wani lokacin ma sai lokacin zan tuna ina na aje wayar, don galibi ni din na jefar da waya, in ba buƙatar ta nake ba, ba na neman ta. Ni ma ta 'yan siyasa nake, irin yadda 'yan siyasa suke mana. 'Yan siyasa suka jefar da mu, sai suna buƙatar mu, sai su lalubo yanzu Albaniya ina yake ne. Ni ma sai ina buƙatar wayar, sai in tuna tana caji ne ko ma ta mutu, tana ina ne ma wayar. To gaskiyar lamari, wallahi ni a wuri na ziyara ku ta yi ma'ana ƙwarai, kuma ta biya buƙata, kuma ta yi albarka. Kaɗai abin da za mu faɗi ga dukkan 'yan uwa da ke son ziyarto mu daga nahiyoyi, to Allah su kiyaye ziyarar irin wannan muke so, ziyarar da za a zo a zauna ba ta gaggawa ba. Wani lokaci na fito gida zan zo karatu, sai ga mutum ya zo, kuma ya ce ya zo da matsaloli ne, kuma yana son yanzu yanzu in saurare shi. Sai in ce mishi, a'a, kai yanzu ka zo, an tara wasu mutane yanzu nan, mutane ne daga garuruka, mutane ne daga anguwanni, an tara su. Kai kana kukan daga wani gari ka zo, kana cewa a sallami waɗanda suka zo daga wani gari saboda makasudin da an yi musu alkawari, kai kuma a saurare ka yanzu. Kai ne yake wajibi a kanka yanzu ka saurara zuwa an jima ko zuwa gobe. Sai ce shi bai da lokaci, shi ba zai saurara ba. Sai tafi garin su ya ce Albani yana wulaƙanta mutane, na je ya ƙi saurare na. Ok, idan lazimin Albani ya saurare shi ne da ya zo, shi kenan, sai Albani ya saurare shi. Kuma shi abin da yake so ya zauna ya kama awa 2 tare da Albani. Ana cikin awa 1 sai wani shi ma ya zo, shi ma so yake Albani ya saurare shi, ba zai ce mai ya saurara ba ko? To kaga shi ma sai Albani ya tsaye da shi kenan. To kun ga babu tsari. To in ya zama Allah yana da tsari kuma yana bin abubuwa sannu sannu, me yasa ba za mu tsara ba? Da haka duk wanda yake son ziyarar mu, ƙofar mu a buɗe take. Matukar ahlus sunna ne kai, ƙofar mu a buɗe take. Amma in ba mu san ka ba, kar ka taho ka tunkaro mu, ba dan mu ba, sai dan haka ya dace a tsari. In ba a san ka ba, a tsari na tsaro da mutunci, kar ka tunkari wuri. Sai ka samu wani da yake garinku wanda ya san mu, sai ƙoƙarin haɗa ka da mu. Sai ka ga ka zo a bisa an san zuwanka, sannan ana sauraron lokacin da za ka zo. Kuna jin abin da dokta ya faɗa, duk mai ilimi da hankali ya kamata ya natsu. Ya san ni, zai iya samun lambar wayata, zai iya bugo min, zai iya tunkaro Zaria. Amma ya samu Malam Adam, ya samu Malam Musa, duk suka ce anya. Sai buga waya Ingila kusan 11 na dare, Malam Isa ya kira ni, ya ce gashi gashi.
Na ce aika Malam Isa, in kana da buƙata zan iya yi, amma ba lallai in yi ta a bisa yadda aka so ba, amma dai zan iya, amma ba na zuwa wa'azi yanzu saboda na shagaltu da aikin gine-gine da aikin karantarwa. Zan je amma a cire Asabar da Lahadi. Don haka muka sa ranar Alhamis, muka je Alhamis ɗin nan kuwa muka yi wa'azi, muka dawo Juma'a. Kaga sai zama an yi abin a bisa tsari. Kaga sakamakon bin sannu-sannu da yayi da bin abubuwa yadda suka dace, yanzu ga alaƙa ta kullu. Yanzu ko babu Isa Ali a tsakiya, alaƙa ta kullu. To me yasa mutane ba sa tunanin haka, musamman ustazanmu? Sai mutum sai ya taho daga Sokoto, sai ka zo ka same shi da jaka a ƙofar gida. Bawan Allah, lafiya? Sai ce ya taho biɗa ilimi na. Barka da zuwa, amma ka san yanzu yadda ake zaune ba cikin natsuwan nan ba, babu tsaro. Anya ka tsaya kai nazari, bawan Allah. Yanzu baka ganin cewa in muka amince da kai kawai muka ja ka a jika, mun yi ganganci ko kuwa? Yanzu jama'a, ya yi daidai a irin yadda tsarin ƙasar nan yake ne a ce ƙofar gidana ba babu masu gadi? To amma sai na bar ƙofar gidan a haka. Saboda me? Saboda duk wanda ya zo wucewa ba sai ya ji tsiga jikin shi ta tashi ba. Amma a ce ka wuce ka ga wani da bakin amawali, ba ka ganin hancin shi da bakin shi, kana ganin idon shi, ga wata wuka ya soka nan, ga wandon shi ya cusa cikin safa, ya zara wata takobi. Ko mata aure ta zuciya sai ta ji tsiga jikinta ta tashi. Amma sai na bar ƙofar gidana don ya zama ordinary, ya zama normal. Haka za ka zo ka wuce baka san ƙofar gidana ba ne. Za ka zo dan uwanka yi maka kwatance yana neman gidan wani, amma ya ce kusa da gidan Albani. Da Allah, ina ne gidan Albanin? Sai in ce mishi kaga gidan Albanin nan. Ko Albanin yana nan? Sai in ce ƙwarai da gaske ni ne Albani kake. A'a, kai ne. Yana mamaki. Wani ya zo daga wajen so ba, sai ce shi fa ya gano ya ce shi ne Albani, anya ba ƙarya yake mishi ba? Sai ya ce a shi ne. Ya ce nan yake yawo. Ce to shi baya zama a gida ne haka? Ai haka malaman suke zama kamar akwati koran da. Abin da za ka ce, ina nasiha zuwa ga duk masu zuwa ziyara wurinmu, ba ma kin kowa ya ziyarce mu, amma ya zama ziyara ce ta ilimi, ziyara ce da wadataccen lokaci. Amma ba ka zo ka ce mu bar abin da muke mu saurare ka, in ba haka ba to mu masu wulaƙanta jama'a ne. Wallahi Umarun Azare a koma gona, kai ka san shi, kafin ya san yana son ya zo wurina sai da suka bi matakaiya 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 har suka gano wani wanda ya sani, ya turo shi ya zo ya samar mishi appointment na ya zo ya ganni. Ranar da na sa Umarun Azare lokaci, muna magana da shi tun ana landline, ya iso. Dab da zai iso da kamar minti 5 sai na fito ƙofar gida, sai na zauna ina jiran shi, ina jiran shi. Can sai gashi yana isowa, sai ga wasu sun zo mota guda daga Katsina. Suka ce sun zo wurina ne. Na ce to ine musu maraba. Sai na ce amma don Allah kun ga wannan? Eh, yau kusan wata guda ya samu appointment na zai zo wurina. Ku bari in shiga, idan na gana da shi na ji me yake tafa da shi, to don Allah sai in dawo, sai ko kuma sai mu zauna. Sai suka ce ai su sauri suke yi, kuma su musamman tun daga Katsina suka tara kuɗi suka ɗauko hayan mota cewa za su zo su ziyarce ni. Sai na ce a wannan fa daga Bauchi yake, ya fi ku nisa. Kuma ko bai fi ku nisa ba, ku duba, ko da bai riga ku samun alkawari ba, ya riga ku isowa. Amma in ture shi gefe guda, ku in saurare ku, kuma za ku ce min kun so ne mu gaisa, amma ƙarshen ta sai wannan ya ba da labari, sai wannan ya ce kaset kaza, sai wannan ya ce kaset kaza, za mu yi wajen awa 2 da ku. Ɗaya daga cikinsu muka haɗu da shi 2009 ko 2008 a Mina wurin aikin hajji, yana fushi da ni. Sai da wani ɗan siyasa ya ce, a wane tuntuni ko kuke ba mu labarin Albani, na ga ka hangi Albani amma baka je ba. Su ce shi ba ruwan shi da Albani, mutumin da muka je wulaƙanta mu. Sai shi wancan ɗan siyasa ne sai ce a to zo mu je in yi sulhun ku. Sai ce mini malam ka gane wannan? Na ce na gane shi, sun taba zuwa wurina daga Katsina. Sai ce ƙwarai da gaske.
Ya ce to ya ce sun je ka wulaƙanta su. Na ce a'a. Na ce tun da yanzu ɗalibi ne a Jami'ar Islamiyya, barin ba shi ansa da ta dace da shi, bai da kan gado ne. Na ce kai ka san Umarun Azare? Ya ce ƙwarai. A koma gona? Ya ce ƙwarai. Na ce mishi ya nemi appointment ne ya zo wurina. Da ya zo wurina, yana isowa za mu shiga gida, su kuma sai suka iso, suka ce sun zo wurina ne, na musu maraba. Na ce to su jira ni in sallama wannan. Sai suka ce a su fa sauri suke yi, saboda haka in tsai da wannan. Na ce na ji hatta maganganun da suka je suka yada cikin Jami'ar Islamiyya cewa mai kuɗi ya zo na saurare shi, su kuma da yake talaka ne na ƙi sauraren su. Amma kuma kun san me ya faru? Sai aka yi wata ƙadiyya a lokacin, wani wanda yake shi ma ɗan siyasa ne yana kiran wannan, sai ce mishi ya zo nan, gashi nan a cikin muhayyam na mutanen Kebbi. Lokacin na je aikin hajji ta Kebbi. Sai ya zo. Shi kuma da ya zo, sai ya zo da korafi irin nasu akasin nasu. Ai Mala Albani, mun taba zuwa wurinka an ce kai kuma baka hudda da manyan mutane. Sai na ce Allahu Akbar. A nan take wannan yana kukan ne ni da manyan mutane nake hudda, ba ne da talakawa. Wannan kuma ya ce na kyamace su ne saboda su masu kuɗi ne ba talakawa ba, ni da talakawa. Na ce to ku ba kanku ansa, Katsinawa ne ku, ku ba kanku ansa. Gaba ɗaya sai suka ji kunya. Na ce ka gani, haka kuke al'amuranku ba tsari. Na ce yanzu kai ka zo Jami'ar Islamiyya, yanzu baka koyi tsari ba. To abin da na lura jama'a, gaskiya muna wata irin rayuwa baragadar rayuwa, dole mu gyara. Yanzu jama'a, daidai ne mutum ya taso daga wata ƙasa kamar Nijar ko Gabon ko Kwatano, kawai ya zo wurin nan ƙarfe 11 na dare ya ce wai ya zo ne yana so da Allah mu fito mu saurare shi? Tsakani da Allah jama'a, abin fa da ɗaliban suke kenan. Don haka sun cika kusan ko'ina da surutu. Sannan na biyu, wadda da wannan magana zan cike, da Allah ya haƙuri, akwai rashin adalci ka rinka hukunta mu da yadda ka ga malaman garinku. I am sorry, ku mutanen Gombe, yanzu malamanku da suka shahara a nan suna yawon wa'azi a Gombe, majalisi nawa suke da shi na ilimi da suke karantar da littafai? Ko ɗaya babu. To duk sanda ka buga musu waya za ka same su, duk sanda ka je wurinsu a Gombe za ka same su. To sai wani sai ga a yo ai malaman haka suke kawai, wai shi bai san Albani ba. To sai ce wai yayi wata guda yana neman Albani a waya bai same shi ba. Ka tsaya ka san mutum tukuna kafin ka gwada, kafin ka suranta yaya rayuwar shi take. Amma kuskure ne saboda mujarradin ka san wani malami a garin ku sai ka ɗauka duk malaman haka suke. Kuskure ne, kuskure ne. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, dole sai ɗaliban ilimi da suke son kawo mana ziyara a wurin nan sai sun bi mu sannu sannu, sai sun yi haƙuri da mu. Amma ba daidai ba ne an ba mu amana 'ya'yan jama'a kawai ya zama kawai ba mu da tsari a kan abin da muke gudanarwa. Yanzu zamanin na siyasa, 'ya'yan 'yan siyasa a makarantar nan suna da yawa. Me kake tunani? Kawai wani ya zo ya ce ya zo ne kawai yana son ya ziyarce mu kaza kaza, ashe ya zo ne 'yan adawa ne su na wancan ɗan siyasa su sace 'ya'yan ɗan siyasan can. A gaban mu aka yi fa a makarantar mu ta Abuja wurin Malam Musa Bukar, Esteem International, an zo sace 'ya'yan 'yan Rufa'i sanda yake rushe-rushe ɗin nan. Sai aka zama alerted, waccan motar tun ɗazu a tsaye take kuma ba wanda ya fito cikinta. Sai Malam Musa sai ya ce wa security shi ya je ya same su, ya ce musu wa suke nema. Kawai sai suka hau inda inda. Shikenan, akwai mobile police dama on standby. Sai kawai sai aka sa sai zo kawai, shikenan aka ce su fito. Daga nan sai police station. Daga nan gaskiya sai suka faɗi ga abin da aka turo su, kuma gashi wasu Inyamurai ne suka turo su zo su yi kidnapping 'ya'yan 'yan Rufa'i. Me yasa? Saboda suna gini, 'yan Rufa'i ya rusa musu. Don haka suna son sai sun fitar da kuɗin ginin su ta hanyar wannan ainihin tara da za su nemi a biya su. To me kake tunani?
Kawai shikenan yanzu wani ya zo ya parking, wani ya zo ya ce kawai ya zo ne yana son kaza. So wato ina aibanta galibin mutanenmu da muke cewa ustazai wajen gidadanci da rashin wayewar kai. Wai sai mutum sai ya zo sai ya ce maka wai shi Ahlus sunna ne. Yau dama duk wanda zai cuce ka zai zo ya ce maka shi dan Shi'a ne ko Boko Haram ne? Duk wanda zai kware ka zai zo ya ce maka ya zo ka ne? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ni dai kam jawabi na ya ƙare, sai dai ban sani ba cikin ɗaliban makarantar nan da malamai ko akwai wani wanda zai wata magana. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai wani mai magana jama'a? Ta'aliki, tambaya ko wata magana? Ni a taƙaice akwai? To jama'a, nan za mu saurara insha Allah. Mu ne muku fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya. Sai dai saboda wannan jimawa da muka yi jama'a, ba za mu yi karatun Sahihi Muslim ba, sai dai karatun Bukhari insha Allah. Mata sai ku tashi ku.